Mun taskace shi a Ali dan Abi Talib, bari mu faɗa ƙuruƙuru a fili. An lura, imamun mubin, imami mabayyanin hujja da gaskiya, imami na wanda ko a ina aka zo a ci shine zai kamata ya limanci. Misali, idan aka ce ba Annabi Muhammad a wajen, in aka ce a zo a yi sallah, wa ake bi sallah? Daga sharaɗin abin nan ɗin liman, ana son wanda ya fi tsarkin haihuwa ko wanda ya fi asali, an lura, wanda ya fi ilimi, wanda ya fi rashin tsoro da jarinta in za a yi limanci. To in aka tara al'umma, in ka ɗauke annabi bayansa, wa an mai wannan siffar? Imamun mubin, imami a sarahatan abili wanda ba wani rufa rufa, inda za a yi, inda yana gun, kuma haka aka yi. Ai manzo Allah bai taɓa sa shi ƙarƙashin wani ba in za a fita yaƙi. In dai ba annabi a yaƙi, to Ali sai dai ya zama komanda ko kuma ba da shi za a je ba. Amma in dai da Ali a yaƙi kuma ba annabi a yaƙin, to Ali a komanda. An lura, imamun mubinin. To shikenan, jiya ka san mun yi magana, kuma kila wasu ƴan uwanmu in sun ji sai ce kila ka ji jahilan banza, ba san komai ba. An lura, an lura. To kuma ya kamata su ce mu ne muka san komai, ai mun san wancan fasarar da ake ko. To kuma sai ga wannan ma mun yi, ai ba irin taku bace. Kuka ce ba mu san komai ba, kuma mun san wancan din, kuma haɗa muke ai dama da hagun muke tafiya. In ka ce ba mu san komai ba, to zai zamo da ba mu san wannan din ba da ake fasara asali ko imamun mubini ko imami mubini, jagora a fili a bayyane, shine suke cewa alquran. To shikenan, wa kullu shay'in asina fi imamin mubin. Rawal hafizu Sulaimanul Qanduzi, Hafiz Sulaiman al-Qanduzi ya kawo ruwaya cewa al-Hanafi, ba Hanafe ne shi, kaga ba ma dan shi ba ne ko? Mazabobi nawa muke da su? Ba huɗu ba? In an ƙara da uwar sai suka zama biyar. Yawwa, uwa mai aya huɗu. Yawwa, to kaga ni, to su hudun da suka dan haɗe komai suka ce ma uwar ba ta yi. Su hudun suka haɗe komai. To bari ku ji daga cikin Hanafi, yana daga cikin ɗayan hudun. Bi isnadihi, da danganansa al-mazkur wanda ya ambata an Husaini bin Ali, daga Imam Zainul Abidina ya ɗauko, ya yanyanke komai saboda wannan ai su kat ne, kuma yana daga wanda in kai makarya kawa annabi. Kuma manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar aw fin nari. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, to tun nan ya zaɓi gidan wutar da yake so, wutar da ake lissafa a lahira, ya zaɓi wanda ya fi so shiga. Shi dan wuta ne kawai kai tsaye. To kaga wanda ya masa ƙarya, to saboda haka shi ya yanke duk wani sanadi ma, ya zo asalin sanadin sai ya ce anil Husaini bin Ali, daga Husain dan Ali Zainal Abidin kenan salamu alaihi, wanda jiya muka yi zikira na maulidin sa ko ba, oh, Imam Husain ne shi, Imam Zainal Abidin sai gobe ne ko. To shikenan, ala yake cewa lamma nazalar hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, wacce ya ce kullu shay'in asina fi imamun mubin ɗin nan, sanda ta sauka, qalu ya rasulullah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, huwa taurat, imam mubin ɗin nan muna jin kila a taura ce, Awal injil, ko kuma injila ce, Awal qur'an, ko kuma qur'ani. Qala la, manzo Allah ya ce ba ku gano ba, ba ku ci gari ba. To fa qabala ilayhi abi, ce Ali dan Husaini ya ce shi ya ji daga babansa ne. Waye babansa? To baban nasa ne yake bashi labari. Imam Hussein ne suka zauna suke taɗi da Imamu Zainal Abidina. To shine Imam Zainal Abidina yake cewa na ji babana ya ce min wata rana lokacin da wannan aya ta sauka, sai mutane suka ce manzo Allah, Imam Mubin ɗin ko dai a Taura ce, ko Injila ce, ko Zabura ce, ko Qur'ani ne? Manzo Allah ya ce la, a'a, ba shi ba ne ba. Fa qabala ilaihi abi, ana haka kawai sai ga babana ya zo. Suna wannan tambayar, ya ce sai ga babana ya zo. Waye baban Husaini? Salamullahi alai, Imam Ali. Faqala, yana zuwa manzo Allah ya ce hadha huwa al-imamu alladhi ahsallahu fihi ilmu kulli shay. La la ne ya ce wannan da ya zo din shine imamun mubinin da Allah ya dora duk ilimin komai a cikinsa. An lura? To kun ga imamun mubini kenan, saboda kada jiya ne wani ya ce a ina wannan magana take, waye yayi wannan fasara da aka ce al'agin nufi. To gashi Imamu Hussein yake ga Imamu Zainul Abidin fassara ta yan gida, fassara ta cikin gida, kuskus a gida. Kuma yanzu Allah ya ga dama ne a fito da ita saboda Ajiye fassarar gidadawa a ɗauki ta ɗayan gida. An lura? Yawwa. Wa aka rajal Hafiz al-Qandus, wannan Hafiz al-Qanduzi din ya kuma rawaitowa cewa abin nan nafsahu aidan, irin dai wannan ruwayar an Ammar bin Yasir, shi kuma daga Ammar bin Yasir madadin Imam Zainal Abidina, kala ya ce kuntu ma'a amirul mu'minina Ali alayhi salam, ya ce wata na kasance ina tare da amirul mu'minina sa'ira, muna tafiya a ƙasa, famararna biwadin mamlu'un namlan, sai muka wuce da wani daji wanda gun ya cika da tururuwoyi ne wajen tududu, sai yawanta ya bashi mamaki. Fa qultu, Ammar bin Yasir ya ce na kalli tururuwan nan nace oh iko shi Allah. Sai nace ya amiral mu'minin, ya ce ya amiral mu'minin, a ya ce tara ahadan min khalqillahi ya alamu adada hadha nabli, kana ga zai iya yiwa a samu wani daga cikin halittun Allah ya ce ya san adadin wannan tururuwoyin kuwa? Ammar bin Yasir ne yake tambaye Imam Ali, ya ga tururuwa ga tuni ba wata kan wata wata, ya ce yanzu amirul mu'minin za ka ga zai iya yiwa a samu wani daga cikin halittar Allah wanda ya san adadin tururuwan nan, ya san wannan aya kullu shay'in ahsayna fi imamin mubin, komai mun sa saninsa a cikin imamin mubin. Ya ji annabi ya faɗa haka, ya ga tururuwa, kai ya ce yanzu Allah ka san wannan? A'a, saboda ladabi ya ce yanzu kana ga za a samu mutum daga cikin halittar da Allah ya san adadin tururuwoyin nan a ya Ali? Bari mu ji mai Imam Ali ya ce masa. Qala na'am ya Ammar, ya ce imana ana arifu rajulan ya alama adadu, ni na san mutumin da ya san adadin su. To tunda ya san mutumin da ya san adadin su, wannan mutumin shi ma ya koya ma ya sanar da shi kenan. Na'am, duk duniya waye ya san wannan adadin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ya ce ni na san mutumin da ya san adadin su. Kaga ya san bindin ilimi kenan. Man huwa babul ilm. To shi kenan ya ce ni na san mutumin da ya san adadin wayannan tururuwar. Amma wa kan fihi zakaran, ya san koma maza nawa ne a ciki, wa kan fihi unta, ya san ko mata nawa ne. Wannan yawan tururuwan ya san adadin maza nawa ne, adadin mata nawa ne a ciki. Fa qultu man zalika rajul, ya ce ya Ali, to waye wannan mutumin? Fa qala, sai ya ce ya Ammar, ya Ammar, ya ce a qara'ata fi surati Yasin wa kulla shay'in asina fi imamin mubin. Yace ya Ammar, a qara'ata fi surati Yasin wa kulla shay'in asina fi imamin mubin. Ka san Imam Ali komai nasa yayi kafiya. Ka karanta a cikin surati Yasin cewa kowane abu mun taskace shi a cikin imamin mubin. Yace fa qultu, amma ya ce bala ya maulayi, ya ce ya jagora na kware ku na karanta na ga wannan aya. Fa qala Ali, sai Imam Ali ya ce ana zalikal imamul mubin, ai ni ne wannan Imam mubin din.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa ali Muhammad. To shine Imam Ali ya ci gaba da gaya masa adadin wannan. Dama aya ce ta ƙarshe ko? To za mu yi zango a kanta saboda kan mu taɓa wasu ayoyi akwai tsananin kululu, saboda ka gani in mun taɓa aya daga yanzu mun daina bari. Kaga wancan aya surar da muka gama ta Gafiri, ba mu rinka yi koma bayan nan ba. Za mu taɓa magana sai mu ce kaza ake nufi, sai zama ba kuma mu ƙarin bayani akai ba. Gashi da muka gama ma ba mu yi talkisin ba saboda tana da yawa, talkisin ta ƙarshen ta sai ɗaukar mana lokuta. To amma yanzu wannan aya ɗaya dal da muka ce al ake nufi, dan kan wani ya ce ƙarya muke, yanzu gashi mun ka Sulaiman al-Qanduzi, kuma yaje mutum ya je ya nemi yana bi ulmawadda ta Sulaiman al-Qanduzi, zaka sha karatu, zaka sha karatu. An lura da wannan. To saboda haka mun ji ruwayar Zainul Abidin ko Imam daga mahaifinsa, kuma mun ji ta Ammar bin Yasir suna tafe da Imam Ali, ya ga tururoyi ya ce kai yawanta da yawa a duniya ko za a samu ɗan adam ɗin da ya san adadin su. Imam Ali ya ce na san wanda ya sani. Ya ce waye wannan mutumin? Ya ce a Ƙur'ani ka karanta wa kullu shay'in ahsaynahu fi imam mubin. Ammar bin Yasir ya ce bala ya maulaya, haka ne na karanta. Ya ce anal imamul mubin, ni ne imamul mubin ɗin wannan na Ƙur'ani. Imam Ali zai yi ƙarya? To in mutum zai ƙaryata ma fasarar da muka yi, in ka ƙaryata to ka ji wanda ka faɗa, ka ƙaryata. Ba ruwan Uzair ba da masu mu namu ba ni ne na faɗa ba. Yawwa, to shine. To ka gani, saboda haka in mutum zai rigima to ya san da wanda zai rigima, shi kuma ɗan halal baya rigima da shi. Yawwa, to saboda haka kai gum da bakin ka in baka sani ba, tafi makaranta alaji, tafi makaranta. In kuma ka ƙi to ka faɗa makarkata ko.
Wadrib lahum, to shikenan. Ƙara buga misali lahum gasuwa gasu li haula al-kuffari, su wa'annan kafirai butulu wa'anda ba su yi imani da abin da ake faɗa ba. Matsalan buga musu misali min qisasil umam sabiqa, qissa ta al'umma da ta gabata, shine ce almujibatul ibra, wadda in an karanta ta wajibi ne mutum zai ɗauki darasi a ciki. To karanta musu wace alƙarya ce? Ƙaryata ashabul qarya ine ce qaryati Antakiya ko Intakiya, Antakiya ce fi Suriya, a Suriya ne. Jiya mun yi maganar Ashabul Kahfi ko? To aka kawo mana batun Asiriya ko? To ga Antakiya a Suriya. Idh ja'a hal mursaluna, lokacin da ma'aika suka je mata, rusul Isa, ma'aikan Annabi Isa. Kaga an kira su da mursaluna ko? Kaga wakilul wakili kenan karo. Annabi Isa shine mursali, amma da mursali ya aiki mursali, mursali ya bai wani sako, shi ma sai ya zama mursali, wakilul wakil. To yanzu in wannan mutanen suka je suka ce su Isa sak, ko a wani gari malamin Annabi Isa yake zaune? Muƙaddara ko a ce a Zariya Annabi Isa yake zaune ko? Yawwa, sai ya turo mursalinsa zuwa Kano, ya tuturo, ai ya ce ya tuturo. Yawwa, to sai ya turo mursalinsa zuwa Kano, kai sai ka ce Zariya sak saboda a can Isa yake zanne. To wannan ya yi daidai, in ya yi daidai za mu gani, in ba daidai ba ne ba za mu gani. In ya halatta a yi Isa sak, alhalin ga mursaluna da ya turo. To shi kenan, rusul Isa li hidayatin nas, ‘yan aiken Annabi Isa, manzannin Annabi Isa, don su zo su gwada wa mutane hanya. Iz arsalna ilaihim awwalan, ta inda da farko mun tura musu ithnaini, mutum biyu ne. Awwalan shine iz arsalna ilaihim awwalan, a aya ma awwalan, a tafsiri ne awwalan ta zo. Muthnaini, da farko mun tura musu biyu, fa kallabuhuma, sai suka karyata biyun, suka ce ha ha Allah ƙarya ne. Mun turo Kanawi, ko malam Turi ne ya turo Kanawi? Na yawwa, haka ya ce malam Turi ya turo Kanawi, amma da umarninmu. An lura, muka turo malam Turi. An lura, to yanzu mun turo Dr. Sunusi Abdulkadir. To waye zai diranwa Dr. Sunusi Abdulkadir? Eh, shikenan. Yace mun turo biyu da farko. An lura, ai kazzaba ma sai karyata waɗannan biyun, su ashabul ƙarya sai karyata su, mutanen wannan ƙarya sun saba da karyata annabawa. An lura, ar-rasulain sai karyata wannan abin nan din guda biyu, suka yi Zariya sak. Annu suka yi Isa sak. Fa azzazna ai qawaina huma bi rasulin thalisin, sai muka ƙarfafa su da dan aike na biyu, ai na uku, muka ƙarfafa wa'ancan. Ma'ana inda mutum yana inda an ce ba wani nan ba sai ne ya turo malam Turu ba da malam Kanawi, kawai su ne. An lura, to sai muka ƙarfafa, muka yi taukidin mu muka turo biyun nan ta hanyar turo ɗayan, muka yi taukidin cewa mu muka turo su. To kamar yadda muka turo biyun, mun ƙara turowa. An lura, ya ce ja'ahum rasulun thalithin ja'ahum, sai zo musu, faqalu ayyar rusul, sai suka haɗe gaba ɗaya su wannan manzannin, su duk ba su shahada ba, kowanne yana raye, guda uku duk suna nan. To sai suka ce da al'ummar, inna ilaikum mursaluna, mu manzanni ne zuwa gare ku, amma manzannin wa? Na'am, Annabi Isa, shi ko manzan Allah. Su manzanni ne, su ai wakilai ne na Annabi Isa ko? Yanzu in malam Turu da malam Kanawi suka zo aka haɗu a wani guri aka yi wani taro, sai ka ce kun ga mu ukun nan, mu dukkanin mu manzannin malam Zakzaki ne zuwa gare ku. Asali ga yanda aka yi, na biyu ga yanda aka yi, na uku ga yanda aka yi. Na uku sai ya juyo sai ya ce ku bi manzannin nan. An lura? To shikenan. Muna yi ne yanda za mu fi gane mu ko? Yawwa, mun ɗau Isa sai ne a madadin Isa. To ƙalu sai suka ce ai ahalil ƙarya, mutanen wannan alƙarya, ma antum illa basharun misluna, duk ɗaya ne. Sai kawai shine jagora. Duk mutane ne kuma duk burazu ne kawai. Ba ma za mu ce malam ba. Ai lokacin ka ce malam babba, malam ya ce ya wani malam babba, ba wani malam sai malam. To shine ma antum illa basharun, duk ɗaya muke da ku.
Fala tasluhuna lil risala, ba ku cancanci jagoranci ba, ku cancanci tajdidi ba. Yanzu tunda mujaddidi ne, mun turo muku mujaddidai guda uku, kun ce ba su cancanci tajdidi ba, alhalin ba da bakin su suke ba. Yes. Wa ma anzala rahmanu min shay, kuka ce ba wani abu da Allah ma ya saukar. Ar-rahmanun ma da kuke faɗe bai taɓa sauko da komai ba na wahayin wa risalatun ko risala. An lura ya ce in ai ma antum illa takzibu, kawai zuki ta mallaki kuke, duk abin da kuke faɗa ƙarya ne. Na san tun farko farkon zuwan shi Sheikh Turi a nan mun taɓa magana da wani bawan Allah, Malam Wane ne muka yi magana da shi lokacin Hamza ya sauke haja ya kunce, wanda suka zaɓi grade 1 sun ka ɗauka, masu grade 2 suka ɗauka, da na Gwanjola kuma su ma suka kwaso a hajar Hamza. To shi wancan ina jin ko Gwanjola ma ya samo, sai ya zo yake cewa yanzu kaga su Sayyid Umara'u ne suke juya su, yanzu gashi nan ma sun tilasta sai ya ɗauke Malam Kanawi da Kano, sun yi kini bibis, Malam Turi ya zo, sun zo suna ƙarya sun ce wa Malam Zakzaky ne ya turo shi. Na ce iye, haka zai yiwu? Ya ce ina to a maganar da ya ne yanzu in ya gani ya san mun yi tattauna da shi, bari mu faɗa, ba sunan zan faɗa ba, ka yi haƙuri ba zan faɗi sunan ka ba sai dai in ta kama. Sai ya ce mini da ya faɗi wata magana akan Malam Turi, ni kuma sai na ce masa to ai in ka tsaya ka lura da kyau, lokacin ma ba a ci a sai na ce masa ai in ka lura da kyau ko Malam Zakzaki ɗin ai yana wasu abubuwa da ya kamata a yi masa gyara. Ka san da ya zurfi ya ce kai ka faɗa aka a ce ma ɗan takalidi, na ce shege daman nan kake son mu. Ka san ni ba na ƙyale sai in mutum ya zo yana rarum rarum sai in taɓo saman sai daga da aikin ɗinsa ina cewa da shi ai ko sai ma ba lokacin ba a ce sai abin da yake ya kamata a rinƙa yi mai gyara. Kawai sai zabi da ce kai ka faɗa aka a ce ma ɗan takalidi, na ce okay okay kenan. Sai na ce a sai dai kuma na tuna wani abu. Ya ce me? Na ce su Malam Turi ai Malam Zakzaki shi yare ne sai korar da su karatu komai da komai. Ce eh, idan akwai wanda ya kamata ya Zariya Malam Zakzaki ido ya sa shi ya abu dole, ina ganin gwamnati ce, tunda a jami'ar ta yi karatu ya komai da komai, amma ya taso da ya hangi abin da take ya saba da na Allah, ya zaɓi na Allah, duk da suna da kurkuku suna da makamai da sojoji da 'yan sanda, ya ce ya kangare musu na Allah zai bi. Su kuma yanzu a tunaninka abin da Malam Turi suke ɗora Malam Zakzaki a kai saɓan Allah ne. Zai yiwu wanda ya rene kama ya ci daga yana da soja ɗan sanda da kurkuku kuma sun ɗaure kai matawa ya saboda Allah, sai wanda kare na kuma shine zo daga baya rena ka kuma a ce ka bi shi, ce wannan zai yiwu kuwa anya? Sai ce dan Allah wannan magana daga ni sai kai. Ya ce dan Allah wannan magana daga ni sai kai, ko baka lura ba? Amma yanzu yana nan cikin wanda suka zakalkale suna a beken sa na dan kawo wani misali, shi ma ban faɗi sunan mutum, na riga na ce ai ya ce daga ni sai shi ko to daga ni sai shi, yanzu ma ai daga ni shi ya san ya aka yi, ba zan faɗi sunan, daga ni sai shi ne. Sai na kawo yake cewa a gabana ka yi wa Sidi mugun lafazi ko yawwa, aka yi cewa sai bai da ilimi sai aliful hamazi. Yawwa, aliful hamazi ɗin nan yanzu bari in fassara, na san an daɗe ana fassara. Aliful hamazi, alifi zamansa daban, yana ɗaukar Ustaz, hamazi shi kuma ina da Hamza. To a lokacin cewa Hamza ya fi Malam Zakzaki karatu, ya gobawa sai da wata magana, an lura? To amma daga baya sai ga san ce su kawai Zariya sak ba wani wakilai. To jama'a kun ji fa ciwon nan ba, wannan mutumin ba yana raye, kuma ina roƙon Allah wannan mutumin in ƙarya ne masa shi ya sani, Allah ya tsaye da mu maimaita wannan magana gobe kiyama, maimaita wannan magana da muka yi da shi nan gidan sama muka yi da shi na gidan al'ada lokacin duk kowa ma bai da aure ko bari in ƙyale wannan magana ka aka ma hanya kuma na ce ba zan faɗa ko. To shikenan haka muka yi da shi akan al'amarin su sai. Amma yanzu fa yana daga cikin masu zinzindima wasu Malam Yakubu zagi. Bari in ƙara wata magana guda ɗaya sai mu wuce. Wata rana wannan zage-zagen da ake wasu Malam Yakubu, Malam Yakubu wanda ya je wajen sa ya gwada ya damu, yanzu malam baka jin komai. Ce to mun san za a yi sai da na farko sai da ya gaya mana kan tabaru Kuma Malam Turu ma ya gaya mana kan ta faru. Ya ce wata rana ana wani zama, wani mutum ya miƙe daga nesa ya dinga zinduma Malam Turi zagi, ga kuma wakilai a wajen. Shine sai Malam Uba an kammala komai sai ya ce da Malam Turi, aka maka kula wancan mutum kun ji abin da yake cewa? Ya ce ina jin sa, yana mun ne saboda ni ne katanga, babbar katanga ta Malam Zakzaki.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da ba ni da Malam Zakzaki zai yi wa. Ya ce a kowace rana za ta zo da ba na nan za ka zama wannan babban katangar, za a yi maka linkin abin da ake mun. An lura? To wannan magana ce muke kawa saboda liya halika man halaka wa ya haya man hayya an bai ba abin da ake wanda ba a san daman za a yi shi ba. To shi kenan, shi wannan ba Allah yana nan raye, kuma da yaji zai ce zai rashe bai manta ba. Ya za a yi manta Alhaji muna bin nan. To shikenan, to yake cewa sai suka ce musu ma antum illa basharun misla in antum illa takzibun. Duk ɗaya muke, duk burazu ne, ba wani nan malam ɗaya ne, kuma malam ɗin ma kun ji abin da yake faɗa a kansa ko? To shine, to saboda haka shi yasa wannan ciwon mu bamu taɓa yadda ya kama ba, saboda ai asalan ɗin mun ji mutum ya zo yana ka toɓar ga malam ina cewa sai kawai sai ruta ce eh kai ka faɗa haka a ce ma ɗan takalidi. A na ce to yake don koma gefe na kawo masa wannan misalin, kuma sai ya ce to dan Allah wannan magana daga ni sai kai. Na ce to shikenan, daga ni sai kai, har yanzu nan daga ni sai kai, ai ban faɗi sunansa ba ko? Yawwa, to shikenan. Qalu ai ar-rusul, manzannin su kuma suka ce rabbana ya alamu inna ilaikum lamursalun. Allah yana shaida mu a gare ku lamursaluna, wallahi mu manzannin Annabi Isa ne, shi ya turo mu. Duk abin da muke faɗa ba abin da muke faɗa sai da izinin jagora. Waye jagora? Annabi Isa. To wannan amsala ne muke kawowa saboda mu ɗauki darasi, amfanin da mu karanta tarihi kenan ko? Wa ma alaina illa albalagul mubin. Kuma mu ba abin da ya hau kanmu illa dama mu isar da sako, kuma sako ne kuma mun isar. To mu ma yanzu ƙarƙashin wancan wakilci aya ce ta biyo da mu, ba abin da ya hau kanmu in banda mu faɗa abin da muka sani. Kuma a wannan abubuwan da muka faɗa in mun wa wani ƙwange to Allah ya kama mu da shi. Yawwa, mun wani ƙwange to Allah ya kama mu da shi. Saboda haka wannan shine ana so ne a zo a hau hanya batotar az-zahir a zahiri. Amma adama qabulakum ko fa yaudu wa balahu alaikum, rashin karɓar ku kanku kuka yi wa. Ko farkon zuwan su Sheikh Turi, kaga shi Annabi Isa ai ba ma shi ya zo kafa da kafa ya kawo wa'annan mursalainin biyo ba, aka karyata ya ƙara turo wani ko, amma nan kafa da kafa ya kawo ya ce in kun bi la halau, wanda ya saba ya ruguza ibadarsa da ya ko yawo. Kuma Malam Turi ya ɗauki sanda ya ce wani kai bi ne, shi jagora ne ya ce bi kai, ce ba za a tafi da kai ba tunda baka zagin wani da wani. Ya yi haka Malam Turi jawo kowa ya dinga ana ma zagin sa yana jawowa, ana zagin sa yana jawowa. To wannan ita as-sunnatu turi, walan tajida li sunnati turi tabdilan wala tahwila. Kafa ce na ce Malam Turi Allah a ista'ara ce majaziya Alhaji ne ko. Amma adamu qabulakum fa ya'udu wa balahu alaikum, rashin karɓar ku ku kuka cuci kanku, sai da bai cutu ba, wa'inda aka turo su ma ba su cutu ba. Qalu ai ahlul qarya, mutanen wannan alƙarya sai suka ce inna tatayyarna bikum, Allah mu mun canfa kuma, sam mu mun canfa kuma, kuna zuwa ma gaba ɗaya ma garin ya rikice, ba kuɗi, no cash, duk zagin sabon da kuke ne ya kawo ma duk kaza ka aka ce mana ai mu abin da ya faru da mu wai aka ce zagin sahabbai ne ya jawo mana masifar da take faruwa a Zaria sai ka a Najeriya sai ka ji mutum ya hau mumbari ya ce ai dole wannan bala'i ya faru a ƙasar nan, ana zagin sayyidina ne har da kuka da sayyidina wance har ya kibe yana matasa ku tashi a yaƙi masu zagin sayyidina wani da sayyidina wance. A gaba na wata ran wani ya ce mata kaza daga kaliya, wani ma bagwari ne mai iya magana ba, kaliya za ta wuce zai ce ita ce sayyidina wance, la ilaha illa me amfanin matasan mu kaza kaza, ce Allah ku tashi mu je mu rusa masallacin su da makarantar su.
Wanda shine inna tatayyarna bikum kenan, mun canfa ku, duk kuka jawo bala'in da yake faruwa a ƙasa. Ashe ba mu aka fara gaya haka ba ko? Yawwa, manzannin Annabi Isa ma an gaya musu. To ai tasha'amna min wujudikum, wallahi mun shi umtar da samuwar da bullan wannan da awar sai masifa ta zo Najeriya. Haka suka ce ta zo wancan lokacin ita wannan Suriya din ko la illam tantahu, suka ce kuma wallahi in ba a daina zagin sahabbai ba. An lura, la illam tantahu an da aikum risala, wallahi idan ba ku daina kira mana wannan risala din ba da kuke cewa wai Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam tafa'al fa ma ballagata risalatahu. Da ba wanda ya san fassara wannan aya sai ku a an sani faɗa ne ba a yi. An lura? To kuma yanzu the time is okay in ji gwarawa yasa ake faɗa. To wallahi in ba ku daina faɗa ba, idda ayi kuma risala ya ce larajamnaku, wallahi za mu bumbundige ku, za mu buɗe muku wuta. Larajamnaku haka yake. Wancan lokacin duwatsu ake ɗiba abin mutane ana jifa, yanzu kuma kaga bullet ne ko? To ba su buɗe wutan ba, ina risala ta ɓata? Gashi ma yanzu muna fitar da ita sala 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 sala, yanzu ana ganewa. To wannan risala ba ta ɓata saboda an yi mana rajamu da bullet ko da dutse, sai dai ta ƙara ɓulla. An lura? Larajamnakum ay laramainakum bil hijara, za mu jajjefe ku da duwar watsu. To amma yanzu da bullet ake harbin mu, bullet din ma na musamman dan oda, ko wanda aka harbe mu da su a Zaria na musamman ne ko, kuma ga jiki ga tsoka ga jini har yanzu. An lura? Fatan mu Allah ya ba mu sabati, kuma ba wai ca muka yi a zo a harbe mu ba, a'a, in dai harbin ya zo alhamdulillah. Ba muna kiran ku ne ku harbe mu kar ku ce ai mu muka ce ku zo ku harbe mu, a'a, idan sakamakon mu shine a harbe mu, muna fata Allah ya ba mu sabatin da za mu jura wannan harbin a makofar da wannan saƙon. Ba zai yiwu ba domin hasara ce. To shikenan, yusibukum min wala yamassannakum ay yusibannakum minna, kuma wallahi yusibannakum minna azaba, za ku sha azaba mai radadi, za ku sha wahala daga gare mu. Ma'ana ba a raɗaɗa mana ita ba, ba a azabtar da mu a gyalle su da ƙishirwa da yunwa. Ɗan uwan da bai je ba bakinsa zai da bambanci da wanda aka yi waƙen gyallesin da shi, sai da muka daina jin ɗanɗanon abinci. In kowa yana ji, ni dai sai da na daina ji. Za ka zuba abin sai da muka manta ma mutum yana cin abinci, sai an ci abinci za a rayu, sai da muka manta. Sai ka wuni ka kwana ka manta ma baka ci komai ba, sam baka tunanin komai saboda bala'i. Shi yasa wani ɗan uwa da wani ya zo same shi wai nawa kash ɗin nan yana cikin tashin hankali. Wani na ga kai baka damu ba. Wani ɗan uwa ne ana ce masa Malam Idris, ce to wata damuwa zan yanzu wannan abin da Buhari ke bai dame, ya ce to me ya rage zai mana wanda bai ba? Ai mutum a Zariya ya gama mana komai komai, bai da wani sauran abin da ya rage da zai mana. Daman Malam Zakzaky muke da shi, shine damuwar mu, shine tashin hankalin mu. Inda zaɓi yayi ya ce duk mu zo zai harbi Malam Zakzaky, amma in da gaske ne za mu tare masa, mu zo mu haɗu guri kaza ya zo ya harbe mu, zai ƙyale Malam Zakzaky. Ya ce za ka sha mamaki. Kuma kowannen da ya zo kan ya je kan Malam Zakzaky ya ka gani, ya ce haka ne. Ya ce to saboda haka bai da sauran wani abu da zai mana, ya gama, ku ne yanzu ta zo kanku. Kuma daman kun yi murna ko ce ita kuma abin da aka yi mana ma daman sai ya zo kan kowa. A gani nake ce yanzu misali kamar a nan garin ba Malam Turu ba, ko rigarsa ce aka zo wani ya ɗauka ce kun ganta rigar Malam Turu ce, sai yadda ita ya tattaka ya dagwalgwala ya ɗauka ya je wani waje ya ɓoye, ya ce in an isa a zo a ɗauko ta. Mutane kuma ce eh mun ji daɗi da rawanin Malam Turu da rigarsa da an yi dagwada-gwada su. Ya ce ko iya wannan aka yi a matsayin Malam Turu a garin nan na Kano, wanda da dama su kansu ƙungiya sun yi taro a fidda malami na Allah, kowa ya miƙe zai ce Malam Turi, hujja ta hau kansu. Ya ce to iya wannan kun ce na Allah ne kuma haka kun wa rigarsa haka, Allah zai ƙyale ku? Ya ce a. Ya ce to yanzu ina Malam Turu? Ya shiru. Ya ce to ko dan iya Malam Turu kaɗai in Allah ya saka Najeriya a wannan halin, to ba a gama ba, ma a fara ba, ba a fara ba. An gani ko? In kuma ana son mafita, to a fita daga wannan rigimar. To shine azabun alimin mu sun mana wannan azabun alimin ba na Allah ba ne. Wannan mahukumta ne da talakawa suke cewa za su ɗanɗana wa wannan manzannin na Annabi Isa azaba alimun. Kaji ba? Wai mu'allamin qalu ay ar-rusul, wannan manzannin su kuma yan haihata min nazilla ne, sai suka ce ta'irukum ma'akum, ai wannan camfin Ku ne camfin, camfin ku yana kan ku. Bala'i ko ce mun zo da shi, za ku ga bala'i ƙuru-ƙuru. Masifa ko ce mun zo da shi, za ku ga masifa ƙuru-ƙuru. Da'irukum ma'akum, camfin ku na kan ku, kamar a ce bakin ku ya sari ɗanyen abubuwa da Bahaushe yake ci. Mu zo muku da saƙon annabi ya ce Abu Ali, ku ce mun zo muku da saɓo, to kwa ji sabo, kwa ga sabo a kwanan ku. Shine ta'irukum ma'akum, ai antum, ka gani ko, sababu shu'umukum, ku ne da abin da ya faru, ku ne. Yanzu kaga yan Najeriya ai sun yadda musibar take, sun ce mu ne ko, shi kuma Allah ya ƙi, yana so sai ya wanke mu. An lura, yana so sai ya wanke mu, su kuma sun ƙi har yanzu. To dole sai kun wayo cewa abin da kuka ku kuka jawo, ba mu muka jawo ba. In kuma kun ƙi har yanzu, to fa ba za a warke ba sai an zo gun da kuka ce ku kuka jawo. Dole 'yan Najeriya sun yarda su suka jawo, ba almajiran Malam Zakzaky ne suka jawo ba. In ko ba haka ba, to za a yi ta fama. Ga gani ko, shine yake cewa shi'umukum likufrikum, saboda kafircin ku. An gani ko, sai yake cewa a in zikirtum, al-istifhami lil inkari, hamzatul istifhami kenan. In zikirtum shine yake cewa lil inkari ga ai hal wa adna lakum, mun muku wa'azi, mun gaya muku ba abin Allah. Me yan Najeriya za su ce? Wata rana sai da ya taɓa wani ƴar ƙwallo, na manta ne ko a Gombe zuwa na musamman ne, akwai wasu kasusuwa da suka daɗe na baya, ya kamata 'yan midiya su fito mana da su. Yayi akwai Gombe fassarar la ilaha illallah a Gombe sai da yayi ta. Akwai Gombe zuwa na musamman, shi ma jawabi ne. Ɗayan minin mutum ya same shi zai ji. Akwai inda sai suke kawo, akwai wani jawabi da sai da ya ci a Giwa, shi ma akwai wani zuwa da sai da ya Giwa. Wannan da za a samu wannan jawabin na Giwa, lokacin ana sanyi ne ma sai yake jawabi. Ya tattaro 'yan ƙasar nan ya ce ba Allah ya aiko mana manzon Allah da Ƙur'ani ba? Aka ce ya aiko. Ƙur'anin yana nan ko baya nan? Aka ce yana nan. Ana karanta ko ba a karanta? Aka ce ana karanta. Yanzu da shi ake shari'a ko ba da shi ba? Ya ce kun yi shiru. Da shi ake shari'a ko ba da shi ba? Ko ban amsa. Ce ba da shi ba ne. Ya ce to kun ji sanadin kiran mu, shi muke so a dawo a yi shari'a da shi. Abacha da ya gama sai da me ya ce? Ya ce babu hukuma sai ta Allah, babu doka sai ta Allah, babu tsari sai na musulunci. Haka ya kawo. Inda ya bashi ma a dunkule, ya ce babu hukuma sai ta Allah. Ahalin Najeriya tun lokacin Abacha, a in zikirtum kun wasu. Yanzu El Rufa'i da ya ce ya haramta wai shi'a, sai ya faɗi wasu mutane ce su shi'a su tana da kyau, ita ya halarta ta, amma manna ta a jajjaci. Ka san tsamin baki gara duk tsutsa ta gutsu da wannan manna ta a jajjaci ya mai tsamin baki ko me ya ce? Laifin Malam Zakzaki, shi wai so yake sai ya mai da Najeriya tsarin musulunci. Bai yarda da shugaba Buhari a matsayin shugabansa ba, bai yarda da yi wai shi gwamnan Kaduna ba, shuka da wani da wani shi ne jini ne gwamna, shi ne shugaba ba. Yanzu El Rufa'i ya yarda Buhari shugabansa ne? Na'am. To kaga ta zo kansa shi ma kenan. Ashe dai ba daɗi Buhari nan. Yanzu ma zage zage yake. Na ji wani ma a nan garin har yayi tsinuwa, ya ce Allah ya tsine muku da gwamnan banki da waye. Shi ma kuma an ba shi kwangila ya harbe mu a hanyar tatta. Dama su biyun nan zaka sun fi magana. To ai sun ci kuɗin jini, kuma sun tara kuɗin da yawa, kuma kuɗin zai expire. Shi yasa suke zabalbali da yan raba'i da namu na nan garin ba. Ba ya harbe mu a hanya, Habu na Habu ya ce ko? To yanzu Habu na Habu ya ce shi ma za su gana ni ne Habun, wai wannan Habun ba a san sa ne? Kawai na ya gwada na gada Habu na Habu. Ah, to ai kamata, ai babban suna ne ko? Ai ba laifi ba ne in ya ce ma Habu na Habu, ko ba a san Habun nan ne? Eh, akwai wani abu ne abun ne a garin abun nan ne ba a. To shi kenan da yake cewa sababu lirajamukum iyana, harbin da kawai mana ne ya jawo. Wata tsayyirukum bina, da canfa mu da kuka yi, kun harbe mu, su wa'ancan ba harbe jifan su aka yi da duwatsu. Wata tsayyirukum bina, kuma kun canfa mu. Mu ma yanzu Najeriya an harbe mu, jinin mu ya zaba, kuma an canfa mu, an ce duk bala'in nan mu muka jawo shi. Inda ma adalci suka yi, su ce mu muka jawo, eh mu ne muka jawo, Da muka yi me? Mun ce dole Allah za mu bi. Ita kuma ai kun san gwamnati da an baya ta ba ku sai ta harbe ku. To yanzu gashi zubar da jinin ku ya jawo bala'i a Najeriya. Da haka suka ce da sauƙi. A'a, sai suka ce wai ai kaza kaza, ai kaza da kuke ne da kaza da kaza shi ya jawo. To shikenan. Shi kuma Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Bal antum qaumun musrifuna, kawai ku da yan ta'adda ne. Qaumun musrifuna su ne ku mutane ne mujawizuna al-hadda, ku yan ta'adda ne masu wuce gona da iri. Allah ya ce shi kadai za a bauta, kun ce kuna da abin bauta. Dokokinsa kadai za a bi, kun ce kuna da ku dokoki kaza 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 kaza. Ƴaƴan annabi za a bi, kun ce a'a akwai ƴaƴan wasu gidajen su ma sai an bi. To wannan shine ya jawo halin da aka faɗa a Najeriya, kuma sai an dawo daga wannan israfi da aka yi. An lura? To saboda haka wannan ina ga kamar ita ce ƙarshen aya da muka yada zango yau. To Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa, ya mamma da malam Zakzaki duniya da lahira. Ko da a ce za a markaɗa mu, ka san Allah ta'ala ya alƙawarin wal nabulu akhbarakum, in kuna faɗan magana Allah sai ya gwada ko. Muna so Allah ya ba mu sabatin da ba markaɗe ba, ko me za a yi da mu, mu aminta. Allah ya dafa mana, ba mu da ƙarfin da za mu daure, amma in Allah ya sa mu muka daure, to alhamdulillah mu mun ci riba. To kuma wannan shine usulubi da za mu wani hanyar samun sabati duk gashi nan, daga ciki hadda abin da muke yunkurin yi yanzu neman sabati na tunawa da jagororin masu sabati, shine abin da za mu yi na gwamnatin Imam Abul Fadl Abbas, ko babban komanda Amilun Raya na Imam Husaini, ko shi ma yau ne za ta kama mana 4 ga wata, ita ce ranar haihuwarsa. To za mu intikali daga nan ƙila me ya sujudin kogon ai maulidin to daɗa.